Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Usulus Sunna na Ibn Abi Zamanin, Allah ya gafarta masa, wanda a yau muna nawa ga wata? 26 ga watan Rajab, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2021 na Saniya. A yau in Allah da za mu tashi a gaba ta bakwai ko? A gaba ta bakwai. Mala ya ce wa haddathani Ishaq ibn Ibrahim an Aslama bin Abdul Aziz an Yunus bin Abdul A'la an Abdullah bin Wahb qala akhbarani al-Layth an Yazid ibn Abi Habib an Umar bin al-Ashaj anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala. Mala ya kawo sanadinsa zuwa ga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, hakika Umar ya ce, sayati qaumun ya'khuduna bi mutashabihil Qur'an, da sannu wasu mutane za su zo su dinga ɗaukan mutashabihil Qur'an, wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda a cikin su bisi bayani filla filla ba. An gane? Sun yi bayani a dunkule, sai wani ya ce ai Allah ya ce kaza, sai tsaya iyana. Ya ce fawailul lil musallin, wuta ta tabbata ga masallata, sai tsaya iyanan ko? Kaga da zai kammala da shi ne zai ga mai suwaye sifofin su kaza da kaza ko? Ma Umar ya ci gaba da cewa, ya ce fa khudhuhum bis sunani, in sun yaka kuku kama su da sunna. Ya ce fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillah, domin waɗanda suka san sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa fahimtar littafin Allah, sun fi kowa fahimtar littafin Allah. Abinda Umar radiyallahu anhu yake faɗi ko malafa abin da yake faɗa shine cewa za a samu wasu mutane a nan gaba bayan sa kenan, wanda yanzu ga sunan da yawa, in an yi magana za su dinga kafa hujja da aya ta alƙur'ani, amma wacce za ka iya cewa za ta iya ɗaukan ma'ana biyu ko ta ka abu a dunkule. An gane? Ya ce in sun yi haka, ya ce to ku riƙe su da sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce domin ba wanda ya san hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wa? Sai ma abota sunna da malaman da ɗaliban da suka sanya duk lokacinsu wajen me? Wajen koyo da koyarwa da tsaya nazari da ba da kariya da tantance ingantacce da wanda ba ingantacce ba. An gane ko? Wannan za mu ga irinsu suna da yawa. Ba na manta kwanaki da wani da ya zo yake ce mun, ai Alƙur'ani ma ya bayyana a fili cewa lallai mutum bai halatta, wai bai halatta ba haka ya ce, bai halatta tsakanin 'ya'yansa guda biyu ba a samu wani sai bayan shekara 2, bai halatta ba. Na ce aina Allah ya faɗa? Ya ce ai Allah ya ce wa fisalu fi amain, shayar da yaro a cikin shekara 2 ake. To yanzu in ka samu wani ɗan kafin shekara 2, ka saba umarnin Allah. Ka duba ba, ka ga wata magana ta banza. Kaga wannan magana ce, ya ina zai kai rago ayoyin Allah ce in arada ayyutin marada'a ko idan sun so su cika shayarwa kenan ba sai ai shekara 2 ba. Eh, kuma malaman tarihi kusan zaka iya cewa sun yi ittifaqi tsakanin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hassan da Hussein.
Cewa bai kai shekara 2 ba. Wanda suka ce a bayan haihuwar Hassan kawai ita Fatima radiyallahu anha ta yi jini ɗaya ne ta samu cikin Hussein. Shi yasa su suke ta tsakaninsu wata 10. Ko wanda suka faɗi sama da haka bai kai dai shekara 2 ba, bisa ittifaqin malaman tarihi. Shi yasa da ya faɗa haka na ce to haka ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara sabawa Allah kenan. Yace kamar ya nace to ga Hassan da Hussein jikokinsa tsakaninsa bai kai shekara 2 ba, kan zaka fa annabi gane wannan ayar sai ya tsaya rasa me zai ba da amsa. Nace saboda haka ku san me kuke faɗi. Irin wannan ne ƴan tura sun same su ƴan family planning ƴan wacce tsayen ne sai a zo a ɗauko su a ce ai su za su yi aiki, sai su dinga jawo ayoyi suna fassara su a yanda ba daidai ba, ko suna ganin me, suna ganin addini suke ba kariya. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyaye. Haka ba na manta wajen yanzu shekara tun 2008 in ban manta ba, 2008 yanzu shekara 12 ne ina ji, wa 14, shekara 14. Wani lokaci na dawo nan hutu a da wani shi ma shigen irin wannan abin da ya faru da shi na me na kafa hujjoji da kawai ayoyi na alkur'ani zalla, ita ma mai ɗaukan ma'ana da yawa. Sai bayanin shugabannin nan ma da arna ne. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalla fa ulaika humul kafirun. Allah ya ce duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ya ce waɗannan su ne kafirai. Wanda sahabbai sun fassara ayoyin da wanda suka zo bayan su malaman tafsirai da sun kawo cewa abin da ake nufi da ayar, wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, ya fifita wannan hukunci akan na Allah, ko ya daidaita, ko yake ganin yafi na Allah, ko yake ganin ba laifi a yi hukunci da wancan ba na Allah ba da na Allah, duk wannan kafiri ne. Amma wanda ya saboda san mulki ko saboda san kuɗi ko saboda rashawa da aka bashi ko abu makamanta haka, wannan yana na a matsayinsa na musulmi mai ƙaramin kafirci mai zunubi, ba fita daga addinin musulunci. Kuma sannan aya ba ta magana akan shugabanni, tana magana akan shugabanni da wanda ake shugabanta. Yanzu in yara guda biyu suka yi fada, Allah ya umarni a yi adalci, wannan ne mai gaskiya, wannan ne mai gaskiya, wannan mara gaskiya. A wannan kaga ƙarami ne, kai ba wanka ba ne, kai ba kaninka ba ne, ba shi sai ka ɗau abun wannan dan ka ba wannan, ai kaninka ne, kai ai kannan ku dinga lallaba su mana, kaga wannan zalunci. An gane wannan shi ma kai ma ka shiga cikin aya, saboda baka yi hukunci da adalci ba. Inna Allah ya'muru bil adli, nan baka yi adalci baka yi ba, ka shiga. Matanka guda biyu suka yi faɗa, ga mai gaskiya ga mara gaskiya, amarya da uwar gida, sai ka ba uwar gida rashin gaskiya, alhalin ita ce mai gaskiya, saboda amarya ita ce ‘yar gaban goshi. Kai ma ka shiga cikin aya. Ba wai zancen me ake ba, ba wai zancen wai shugabanni kawai ba, kowa ma ya shiga, inda kai musulmi ne ka shiga cikin wannan aya. Amma su sai su ɗauko sai su ai shugabanni, shi yanzu za ka kalle shi wasu al'amura na addinin musulunci ya saba musu, shi ma bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, shi mai hukuncinsa. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyaye irin waɗannan tunani ne na banza, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da irin wannan ɗan Boko Haram da suka saba, za ga sun fassara Ƙur'ani yadda suka ga dama. Kaga wani hukunci da za a yi na zalunci, sai a zo da mutum in sun shiga gari wai an kamo wani, ana tunanin ya sha wiwi, an zo kuma ya ce bai sha ba, ko an ga yana shan ni ban sani ba dai, amma an zo ga alkali ya buɗe littafi, wala to abin da ke wajibi a kansa ko a harbe shi ne, ko a tau tau aka ba shi.
Kuma ‘yan kallo dole ku Allahu Akbar, ko a lakace sai kai gaba, kuma duk wanda bai bashi ba sai ya da ku. Ana mai ana kallon mutane, ko babanka aka harbe sai an kalli bakinka, za ka yi kabbara ko ka fi fifita hukunci ba na Allah ba akan na Allah. A wannan littafin Allah a ce idan mutum ya yi sata a harbe shi, ko ya sha wiwi kayan maye a harbe shi, aina an gane? Amma in an yi magana sai ka je wai a hadda littafi, kuma har aka yi aka gaba ni ban jajan aya ko hadisi ba, ko haka aka yi wannan kaza za a yi mai wannan kaza a to wannan ne kaga ai ya nuna son zuciya a fili, ya nuna son zuciya a fili. Kawai sai ga bindiga an sa mutum a ruwan cikinsa tawo tawo shikenan ya wuce. Mutane kuma dole ku yi kabbara Allahu Akbar a wannan littafin Allah. Ko in su suna magana akan wannan aya da suka zo za su harbi musulmi, za a sa masa bomb, a sace 'yan mata, a sace maza, ai wannan a littafin Allah da wannan? Kai ka taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake yaƙi da arna, yana zuwa in ya zo ya kama wa'ancan, ya kama matansu, ya je ya sassare su, ya waye, ya sa musu bom. A ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan? Kana gani kaga son zuciya ne, ba addini ba ne wannan abu. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyaye wannan ba daidai ba ne. Almuhim dai wannan asar na Umar radiyallahu anhu yana gaya mana cewa lallai a duk lokacin da mutane suka fara kafa hujja da mutashabi ayoyi wanda suna da ma'ana guda biyu in ita kadai aka ɗauka, ko yana da wata ma'ana ba wacce mutum ba wacce shari'a take nufi ba, a zahiri shi kuma wancan zai ga kamar haka, sai me sai ɗauke ta sai ai Allah ne ya fara. Kamar ayar da Allah subhanahu wataala ya soke hukuncinta, wanda mace mai takaba idan mijinta ya rasu, Allah ya ce za ta zauna ne, za ta zauna shekara guda. Allah ya faɗa ga wanda suka yi wasiya mazajen in ya na mutu ki shekara guda shine idda. Daga baya kuma Allah ya saukar da aya, Allah ya ce arba'ata ashhurun wa ashra, ko wata 4 da kwana 10. To kaga wani zai ce to ai shekara zai fa, saboda sai kama wasu labarai daban. Alhalin Allah da ya hukunta kuma ya fasa ya ce ga yanda za a yi, sai a yaya dole abu abin da Allah yake so ko inda ana so a rabauta. Don haka mu kiyaye irin waɗannan. Shi yasa Umar radiyallahu anhu yake wa masu wa'azin turmi bulala, masu ba da labari kisosi. Sai ka ji wani ya baka labarin Namarudu, wace ya shekararsa 40 bai kashi ba, shekararsa 40 bai wane ne. Kai a ina ka taɓa jin mutum ya yi shekara 40 bai bayan gida ba, ba da ƙarya. A ce wai ga ɗin giya an zo wane ne, su Abu Jahal Abu wane ne, ana yaƙi sun shanye. Kake a hankali zai ɗauka mutum ɗaya shanye duro guda na giya a wani cikin ɗaya zai iya shanyewa, in yau zai sha kaɗan gobe sha har ya ƙare a wani lokaci guda. Kai kana jin wannan kasan ƙarya ce. Ya sa Umar radiyallahu anhu lokacin sai yake musu bulala. Na'am, malam ya ce mana na takwas kenan. Qala haddathana ibn Wahb qala wa akhbarani rajulun min ahli al-Madina. Yace Ibn Wahb ya bani labari, yace wani mutum cikin mutanen Madina ya bani labari. Wannan ya sunan iyanan kenan, iyanan. In an ce haddathani rajulun, me ya sunan wannan a musallahu hadis? Na mubam. Wal mubhamatu fil hadisi ma atat. Na'am, shine me ci gaba. Wal mubhamat Na'am, ina sanan nan wal mudrajat ne, na zata wani zai ci gaba a matsayin mudrajat din ne ya dora akan al mudarraj. Na'am, ya ce wa mubhamun ma fihi rawin lam yusab. Hadisi mubham shine hadisin da rawin ba ambaci sunansa ba, aka ce an fulanin daga wani ko an rajulin daga wani mutum. Malamai suka ce irin wani hadisin da'ifi ne, saboda wannan wanda ka ce daga wani ko daga wani amintacce, wataƙila wajenka ne amintacce, daga wani ba mu san shi ba. Shi kuma ilimi na hadisi ba a rawaitowa sai ga mutane amintattu wanda aka san su, aka san tarihinsu, aka san amincinsu da ingancinsu. Ina fata an gane. Da haka da ya ce an rajulin, wannan mubham ne, hadisin da'ifi ne. Inda zai zama ba da'ifi ba wannan sai dai in cikin sahabbai ne, saboda gaba ɗayansu amintattu ne. Inda za a ce an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin ya sha, in dai baya inganta wannan ba matsala ba ce. Tabi'i a tabbatar tabi'i ne ya haɗu da sahabbai, ya ce ya ji wani cikin sahabbai ya faɗi kaza, to wannan ba za a tome shi ba, ba sai an ce wane ne wannan sahabin ba, an san shi ba a san shi ba. Malamai suna cewa jahalatu sahabi la tadur, in ba mu san wannan sahabin ne ya kaza ba, wannan ba ta cutarwa, saboda gaba ɗayan su amintattu ne, Allah ya amintar da su, ya nuna cewa duk mutane na gari ne, sai dai in a wajen su Abdul Jabbar ne. Allah ya kiyaye mu. Malaci an ibn Ajlan an Abdullah ibn Abdullah aw an sadaqa an sadaqata ne ko an sadaqata bin Abdullah, an kabo daga sadaqa da Abdullah ya ce anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, haqiqa Umar dan Khattab Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala ya ce inna ashaba ra'ayi a'da as-sunani, ya ce kaga ma'abota ra'ayi su ne masu me a'da sunan, makiya ne na sunna. Su ai ma'abota ra'ayi? Na'am, wanda suke kafa hujja kawai da ra'ayi, ina ganin kaza. Shi yasa magabata suke cewa kada ka zo na da mutanen da suke a ra'aita a ra'aita a ra'aita, ya kake gani ko ina ganin kaza, an gane? In ka haka ba za ka taɓa zaman lafiya ba, saboda ba za ka bauta Allah yanda Allah yake so ba, duk kana bauta Allah akan ra'ayi ne, an gane? Mala ya ce lallai ma bauta ra'ayi makiyan sunna ne. Saboda me ya faɗa haka? Yace ayatum ay yahfazuha, hadisai sun musu wahala ba za su iya haddacewa ba, tunda ba za su iya ba sai yaya? Sai ya ce wa tafallata minhum ayyuha, sannan ba za su kuma iya kiyaye hadisan, wannan ingantattu ne, wannan ba ingantattu ba ne, wannan kaza ne, wancan kaza ne, ba za su iya ba. Yace fastahayau, sai suka ji kunya, hina su'ilu, lokacin da ake tambayar su, saboda ana ganin su a matsayin me malamai. To ya suke yi? Ai ya qulu akan maimakon su ce la na'lam, ba mu sani ba, sai me? Sai fa'aradu sunana bi ra'ayihim, sai suke kishiyantar sunna da me? Da ra'ayinsu. Maimakon kaza menene kaza, sai yana jin kunya ya ce ban sani ba, amma sai me? Sai ce a'a, ai wannan shine kaza, me hukuncin kaza kaza ne, wanda ma abota ilimi ba haka aka san su ba. In bai sani ba zai ce bai sani ba. Kamar yadda aka rawaito daga Zaid dan Habab, Allah ya gafarta masa, ya ce na ga Sufyan al-Thawri idan an tambaye shi akan masaloli na addini, qala la adri, yana cewa ban sani ba.
Yace hatta ya zunna mar'a Sufyan wala ya'rifu, har wanda ya ga Sufyan da can bai san shi ba, sai dinga zaton cewa la yuhsinu min al-ilmi shay'a, ba abin da ya sani a ilimi. Saboda me? Saboda ana tambayar sa zai ce la adri, me kaza ban sani ba, malam ne hukunci kaza ban sani ba. Su wannan baya ba sa haushi. Imam Malik an zo da tambayoyi da yawa daga wata ƙasa aka turo, ga Malik babban malami a duniya ana ji da shi, ga fiqh, ga ilimin hadisi, ga ilimin tafsir, ilimin addini gaba ɗaya Allah ya bashi. Da aka zo Imam Malik ya tambaya kaza, wajen tambaya 40 ko 70, a tambaye shi guda 4 zuwa 5 ya iya amsa. Sai mutanen suka ce ikon Allah, wa kai ne Malik? Yanzu me kake so mun koma garinmu mu faɗa? Sai in kun je ku ce kun tambayi Malik bai san komai ba, ku je ku ga masa wannan, ba shi ba matsala. Kana a wajen ka za ka ai za a gani jahili ne ko ai za a ga kaza. Kuma da na wannan lokacin ne ka duba da aka san haka, ko bai sani ba sai ya ba da amsa, sai ya ce ya yi ijtihadi, ijtihadi da jahilci. Na sai sa za ga wasu suna ƙoƙari masu fatawar gidan rediyo. Yau za ga an ka tura da fatawarka za ka ji ba za a amsa ta ba. Duk za a tattara sai je gida sai bincike a kansu ko ce ba da amsa, ya an ba shi sata amsa. To in ya zo sai ka ji ana amsa tambayoyi, sai ka mamaki, wai wannan ya aka yaka? Yace kamar yadda Bukhari ya fitar da hadisin, Tirmidhi ma ya fitar da shi, waye waye hadisin kuma Imam Al-Albani ma ya inganta shi, ya ce kaza kaza, ga abin da malamai suka ce akan mas'ala, ga waye malamai sun rabu gida. Sai kai mamaki, wai wannan ya aka yi? Damar da ya samu ne ya je bincike ya dawo. Amma su wancan a wancan lokacin sabanin yanzu, kamar yadda ake gaya mana malamai suke cewa da ilimi ya kasance a kirazan mazaje. Ya ce amma lokacin da maza suka tafi sai ilimi ya da cikin littattafai. Da duk wanda ka taba ya haddace, za ga Bukhari, Muslim, Abu Dawud, duk yana kansa. Shi yasa za mu ga wasu malaman kamar sai Ibn Taymiyyah da makamantansu, za a kama su a ɗaure su a farzin ba littattafai, amma haka za su yi ta rubuce-rubuce, su yi ta rubuce-rubuce. Ibn Qayyim ya rubuta zai kai mujalladin wannan guda biyu, ya rubuta Zadul Ma'ad. Aina a hanya daga garinsu zuwa Maka, ya je aikin hajji, kafin ya je dawo yayi wannan, ba littafi ko ɗaya tare da shi. Kuma zai ce ba Bukhari ya rawaito kaza kaza, ya ba bayani ya ci gaba, kamar yadda wani ya ce a cikin littafinsa kaza, ya kama da makamantansu. Yanzu ina ilimi yake? Babu ta ilimi ba babu su ba, da akwai su amma ba su da yawa. Yanzu mutum na karantawa kana fusgar littafin kan fita a guje, sai dai wani satin kuma sai an nemo wani littafin ko an gama da wannan. Kai wani lokacin ma littafin da yake karantarwa da za ka karɓa ka ba shi wani, shi ma sai wani satin za a yi karata. Saboda me? Saboda ai a wancan ya yi wasu rubuce-rubuce na taliki wanda in ya zo zai faɗe su, ya ɗebo su a can da can da can. An gane? To yanzu da ka ba shi wannan sabon babu su a nan, me zai iya faɗa? Dole sai ja baki ya shi. Tare da an ka duba magabata haka suke, kamar su al'imamu Shafi'i, Allah gafarta masa, yana cewa duk wanda bai shiga da ilimin sa ban ɗaki ba, ba shi da ilimi. Kamar yaya malafa a kwakwalwa ka aiko ka shiga ban ɗaki za ka ajiye ilimin ka ne a waje, amma yanzu za ka shiga ban ɗaki ga ƙur'ani ga za ka shiga da su, yanzu to kai baka da ilimi. Tunda yanzu in dai baka shiga da shi ba, to ina ilimin yake? Babu. Sai mun dage wajen hadda, wajen hadda kawai ka dinga zubo hadisi, ayoyi da ka ba sai an zo abin nan ba, Hudu ba na mantawa da wani malami mai huɗu ba a nan kusa yake, wani lokaci ya je Sudan, bai taɓa huɗu ba lokacin. To a wata jami'an mu ce, ɗalibai ne muke tsara muke hawa huɗu ba, muka nace sai ya yi huɗu ba, ya ce to ya je rubuta hudubarsa, sai da ya gama rubuta ya ke bacci ya tabi ko a rubuta wannan ba dole kwanciya zai abin da karanta zai ana haddacewa ne shine za a ce abin da za ka tsaya sai ka haddace ko. Ya gama ya zo assalamu alaikum wa rahmatullah, yana zama ya takardar tana gida, ya haka ya haka tana ɗaki. To Allah ya sa tsakanin hostel da masallacin bai fi daga nan zuwa gidana ba. Nan da na sauko daga babbar ya ce ba za a kan gado na yi gudu ka je ka ɗauko. Shi da aka je aka ɗauko wannan takardar. Kaga ya nuna babu abin nan ba hadda, an gane ba hadda. Da haka mu ji tsoron Allah, kwakwalwar nan da Allah ya ba mu mai amfani da ita inda ya dace. Sai ga mutum ya haddace formulas na arna, formulas na wani ilimi, wani wane ne, duk na banza. Amma sai ga hadisai guda 10 in ka zo za ka yi mai jarabawa ba zai iya ba. Na?
Ya da dictionary aka ce Qur'ani wannan dai ana yi.
Wala to kaga wani ya haddace dictionary, yanzu da za ka ce
Da aka tambaye shi
Oxford Dictionary na 2012 an ce kaza, zai ce ƙarya ne, babu wannan magana, saboda me ya haddace? Sai ce ai ban ce babu, da akwai shi, amma na 2018 ne aka edit da aka sanya wannan. Eh, amma Qur'ani bai haddace ayoyi da yawa ba, hadisai bai haddace guda 10 ba, amma fa zai iya magana akan addini. Ina ji wani mai waƙoƙi mai karanta littattafan soyayya a gidan rediyo da ya yi wasu abubuwa na addini, wani malami ya yi masa inkari. Ni na ji shi da kunne na, ya ce yanzu shekara ta 50 da nawa ne ya fara, ya ce kuma ni tun da na tashi a musulmi na tashi, kuma ni ɗalibin ilimi ne. Ya ce a shekaru na a ce in kullum hadisi ɗaya nake haddace, nawa na haddace? Manufa yana haddace, ai na haddace. Eh haka ne, in ko kai yanzu ko ni ko kai, in kullum muna haddace a wata baka haddace 30, kai da yawa. A shekara nawa kai? Wajen 300 da wani abu. Kaga ai ka samu alkhairai masu yawa ko? To amma ba ka yin kai ka kasa, kana kare na ɗayan ka kasa yin mai yawa, kuma ka zo ana magana akan addini kai ne gaba. Ka je wajen mai shayi ko wajen mai nama ko ta majalisa gani a zo da wata matsala, sai ka zana wai malam wani ya ce kaza, wallahi ba daidai ba ne, na malam wani ne daidai. Kaji shi ba bai san komai ba. In ka ce ga aya da take nuna ingancin maganarsa, sai fara inda inda. Ba mamaki shi abin da ya auna wani ya fi iya surutu, saboda shi a wajensa iya surutu shine mai shine ilimi, wanda kuma ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganunsa kaidadaddu ne. Yace an bani utitu jawami alkalim, an bani kalmomi dunkulallu masu amfani. Haka nan sahabbai. Amma yanzu magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya sai ga an ma littafi kamar wannan ana fassara ma. Ka duba khutba da yayi ta hajjatul wada, sai ga littattafan da aka yi. Ka duba wani hadisi guda ɗaya da za a yi, sai ga an yi littafi guda a cikinsa, ana ma bayanin ma'ana hadisin da dogon bayani a kansa. Da haka ba surutu ne ilimi ba. In kai ma kana surutun to ya zawo irin wannan su ne mai ashabu ra'ayi, ara'aita ara'aita. Yasa magabata suna hana zama a wajen masu ba da duk ilimin su kwatance ne. An ce kaza sai ce a to ya kake ganin in kaza ne haramun ne, to ya kaza kuma? Ko an mai tambaya malam mai hukuncin kaza, eh wato in ka duba abin Za ga ka duba ka sai ya ma da kwatance wai zai baka amsa. Ina fata an gane. Ka sa duk abin da za ka yi, in kana da ilimi faɗi, in baka da ilimi zage. Ko dai ina jin wani sauti, wani malami yana magana akan Abdul Jabbar, yana bayanin zindiƙancinsa da wasu abubuwa. Ya yi magana a kansa da wanda suke son zama a kansa, cewa ai duk ɗaya suke, me za su ji a wajensa, so suke sake zagin kowa da ababai makamantansu. Duk misali kamar duk ya kafarta su, amma har ya gama da kwatance ne, ba aya ba hadisi, kama bai gaskiya ne abin da ya faɗa, amma me dalili? Ka dai ba Allah ba ne, ka kuma ba manzan Allah ba ne. In Allah ne faɗa samina wa ɗana, in manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ma samina wa ɗana, dan baya magana akan addini sai da wahayi daga Allah subhanahu wataala. Amma kawai ka zo ka ce wani kafiri ne, saboda ina dalili malam, ba aya ba hadisi. Kaga wannan ya nuna hauka ake kenan, ba ilimi ba. Dan ilimi ko ka faɗa mas'ala daidai, to in dai ba dalili na banza ne. Shi yasa hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi magana akan alqur'ani da jahilci, sai yayi kuskure ko da yayi daidai, yana da zunubi, ko da abin da ka faɗa daidai ne, saboda asali ka faɗa ne da me? Da jahilci. Saboda haka mu kiyaye, ba kai ba kutsawa, kaka zama kai ma cikin yan RITUN ɗin da malam ya faɗa. Na'am, sai gaba ta takwas ta tara. Malam ya ce, qala haddathani ibn Wahab qala wa akhbarani Khalid ibn Humayd an Yahya ibn Usayd anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arsala Abdullah ibn Abbas, arsala Abdullah ibn Abbas. Cewa wai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya aika Abdullah da Abbas radiyallahu anhuma ila aqwamin kharaju, zuwa wasu mutanen da suka fito na fito da shi, khawarija kenan. Da suka fito sai suka koma bayan gari, suka haɗa sansani, su kaɗai ne musulmai, wanda ba su ba arne ne, duk sahabbai arna ne a wajensu. Sai ya aika Abdullahi ɗan Abbas ya je tattauna da su, yake cewa da shi, in khasamuka bil Qur'an, idan suka yi jayayya da kai suka kafa hujjoji da Alqur'ani, sai ce fa khasimhu bis sunnah, kai kuma kai jayayya da su da me? Da sunna, hadisai kaza kaza, ai Allah ya ce kaza, zaka ce eh ya ce, amma fassara wannan ai gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. An gane? A wata ruwa saboda alqur'ani hadisi shine yake fassara alqur'ani. Allah ya ce kaza, sai wannan hadisi ya fassara ma ga abin da ake nufi. Allah ya ce ai sallah, alqur'ani ba a ce ma gashi yanda ake sallah tun da kabbara har sallama ba, sai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya koya ba. Alqur'ani ba kama abin da ke warware alwala ba, sai a hadisai. Alqur'ani ba kama an ce kai zakka, amma yaya za ka yi ya ta abinci. Allah ya ce wato haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙin kayan noma ranar girbi. To amma shin komai ne ake ba da zakka a kansa ko na kayan noma? Kaga alƙur'ani ne zai mana bayani, ya ce a sai mai suna abinci, wanda ya noman karas ba shi da zakka, wanda ya zo noman albasa ba shi da zakka, wanda ya noman tumatir, tattasai, attaruhu, gurji, lemo, ayaba da makamantansu, duk wannan ba su da zakka.
Albasa. Tumatir. Makani.
Amma alƙur'ani ya faɗa? Na?
Malam makani da doya.
Alƙur'ani bai yi bayani ba. An gane? Kai. Alƙur'ani bai bayyana wannan ba.
Ya bar shi a dunkule, an gane ko? Saboda haka mu kiyaye kai da Allah. Saboda haka mu kiyaye abinda Umar Usman Ali radiyallahu anhu ya gaya masa, idan sun jayayya da kai da Qur'ani, kai kuma kai jawo musu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce dama ana zuwa su yana ma zuwa Abdullahi dan Abbas din wajen su, ko suka ce ku tattauna da su, ku tattauna da shi, ku saurare shi. Allah ya ba mu labari yana cikin mutanen Makka. Allah ce balhum qaumun khasimun, su mutane ne ba su jayayya, dan haka kawai zai kula shi. Ka kula kaga aya ai ba abin da take zo. Suka ce a yanda za a yi mu saurare shi, mu ji me ya zo da shi. Sai wannan suka yi rinjaye, sai ce wai me kuke tuhuman mu da shi ne? Cikin kwanciyar hankali, muna tuhumar ku da ababe guda uku. Daga ciki muka ɗaya kawai mu bar ragowar, misali ne dama. Ya ce da Aliyu da Mu'awiya sun samu saɓani, suka yi yaƙi. Na ɗaya da aka yi yaƙin nan ba a kama bayi ba, kuma mun san cewa an yaƙi ana kama bayi. Kaga mumini da mumini in an yaƙi wala bawa za a kawo. Shi yasa da ya tashi ba su amsa, shi Abdullahi da Abbas ya ce to duk na je tambayoyin naku wannan da kuka faɗa. Ya ce an yi Aisha radiyallahu anha tana wani ɓangare, Ali yana wani ɓangare, aka gwabza. Ya ce a cikin kuwa zai so a ce Aisha an kama ta a matsayin baiwa shine mai mamallakin ta, waye a cikin ku? Sai suka ce eh haka ne, kuma haka ne, ka san jahili, eh haka ne, haka ne. Wasu ne fa suka faɗa, ragowar su a ina har yanzu ba su yadda ba. Na biyu suka ce wai ai kun sanya mutane guda biyu su zamo alƙalai, Aliyu ya tsaye da wancan, Mu'awiya ya tsaye da wancan wajen yaƙin. Sun tattauna suka ba da matsaya a tsaye da yaƙi da kaza da kaza, maslaha ta musulmai. So ya aka yi? Me yasa za ku sanya mutane guda biyu masu hukunci, alhali ba mai hukunci sai Allah? Littafin Allah ya dace a dawo da sunna. Amma yanzu mutane guda biyu suka ce la hukma illa lillah, babu mai hukunci sai ga Allah. Ali da yaji ya ce kalimatu haqqin urida biha al-batil, ya ce kalma ce ta gaskiya amma wani abu mummuna ake nufi da ita. Sai da aka gama ya ce to wannan ma zan ba ku amsa a taƙaice. Ya ce Allah ya ba mu labari, mata da miji idan sun samu saɓani, saɓanin yayi yawa, Allah ya ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ku turo wakili daga iyalansa da wakili daga iyalanta, a haɗa a tattauna, zai yiwu zai yiwu, ba zai yi ba a raba auren. Allah ne ba da umarni. Ya ce to yanzu Allah ya yi wannan bayani domin kare mutuncin farji, kare mutuncin mata da miji. Ya yi wannan jawabin a sanya mutane biyu su yi hukunci. Ya ce shin wannan ne mafi cancanta wanda rigima ce tsakanin mutane biyu, sama da a ce al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna yaƙi tsakaninsu, a ce mutane biyu su tattauna abin da zai kawo maslaha ga al'umma, wanne ne bi? Sai suka ce eh haka ne, mun gane, mun gane. Zuwa da ya ƙarshen tattaunawarsu. Kaga duk da yadda aka yi ba ma sa fahimta ayoyin, hadisan ma ba sa fahimta. Dama Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya wuce makogaransu. Za su kafa hujja da aya da hadisi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya wuce makogaransu, manufa ba sa fahimta, ba abin da suke ganewa. Da haka mu kiyaye, mu kiyaye. Da haka duk wanda ya jayayya da kai da Alƙur'ani, ja masa hadisai, sai ga nan da nan ya yi wani wajen ya rasa madafa, ba zai iya ba. Qala wa haddathani Wahab Ya ce Wahab dai ya ba shi labari an ibn Waddah an Sumadihi an ibn Mahdi an Sufyan ibn Uyayna an Mujalid an Sha'bi an Masruq qala. Masruq yake cewa, Masruq dalibi ne na Abdullah da Mas'ud da Aisha radiyallahu anhu, ya fi rawaitowa daga gare su, tare da yana rawaita daga wajen wasu, amma ya fi rawaitowa daga Abdullahi dan Mas'ud da Aisha. Ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce la ya'ti alaikum amun, babu wata shekarar da za ta zo, babu wata shekarar da za ta zo, ya ce illa allazi ba'dahu sharrun minhu, sai shekarar da za ta zo bayan ta tafi ta shari. Shekara mai zuwa sai tafi wannan shari. An gane? In zuwa ɗan Abdullahi dan Mas'ud ba ana nufin talauci ko menene ba, za ka ji bayanin. Ya ce me? Ya ce la'ani aman akhsaba min amin wala amtara min amin. Ba ina nufin ya kasance shekarar da ta wuce ta fi wannan shekarar samun kayan abinci ba, ko ta fi an fi yin ruwa, a'a, ta gaba za a fi ruwa, za a iya fi samun kayan abinci. Amma menene? Ya ce walakin abin da nake nufi zahaba ulama'ikum, shine tafiyar malaman. Idan malamai sun tafi, wa khiyarikum, da mafi alkhairin mutanen kirki, sai su ta mutuwa, malamai suna mutuwa. Thumma yuhdithu qaumun, sannan wasu mutane sai su kirkiro abubuwa a addini. Mutanen kirki sun tafi, ba za su iya hana su ba. Malamai sun tafi, sai su ‘yan ƙanana da za a ce wai malaman Kano sun yi magana da yawun malaman Kano, su yi kansa bai kai ma ɗalibi ba, amma yana amsa suna wai malami na Kano ma, manyan ma malaman Kano, kamar yadda za mu gani a ‘yan kwanakin nan. Ya ce yaƙisuna al'umura bi ra'ayihim, za su dinga me? Za su dinga kwatance-kwatance ne kawai da ra'ayinsu, ƙiyasi za su dinga yin al'amura da ra'ayi. Malam, me hukuncin cin gyaɗa? Sai ce cin dabino ai sun kusa kamance ce na da gyaɗa, tun da dabino ya halatta, gyaɗa ma ta halatta. Ka wannan ai kiyasi ne na banza ko? Kuma ko ya ce asali halalin, saboda me? Ba mu samu dalilin da ya haramta. Saboda al'asul fil asha'i al-ibaha, komai da ka gani in dai ba addini ba ne na al'ada, ci da sha, komai da ka gani asalinsa halal ne, sai wanda shari'a ta ce ban da kaza. Za ka baya buƙata, baka buƙata gobe ka zo ka ga wani nau'i na karas ko wani nau'i na goji ko wani abu makamantansu, ka zo ka ce malam, mai hukuncin wannan ruwa a leda? Me yasa ba ga ana tambaya ba? Ruwa ne ko za a sa a leda, ruwa ne yana nan a matsayinsa. Zobo ba dalilin da ya haramta shi kaza. To saboda haka duk wanda ya me hukunci wanda ka ce asali a kansa halal, komai halalin ne sai abin da Allah ya yi to gaskiya ce banda kaza da kaza. An gane? Naman rago halal, saboda me? Saboda Allah ya ban mana shi a halal. Naman alade haramun ne, saboda me? Allah ya yi bayanin haramcinsa. To haka al'amura suke. To amma su kiyasi za a ta yi, yau kaza, sai ga kiyasin ma wani lokacin irin na arna, kamar da wani arne ya zo yake cewa da wani musulmi, malami ne Allah ya sa, ya ce wallahi ku musulmi kuna ba ni mamaki. Ya ce, ya nuna ruwa, ya ce wannan mene ne? Aka ce ruwa ne. Ya ce kuna sha? Ya ce eh.
Ya ce wannan ba, ya ce giya ce, kuna sha? Ya ce a. Ya ce to ai wannan giya ba a yi ta ba sai daga wannan, da wancan waken, da wancan masara, da wancan gera, duk da shi aka yi giya. Saboda haka in kun sha nan kamar kun sha nan ne, da ruwa da giya wajen ɗaya ne. Sai ce aha, tanan ka biyo. Sai ce to ni ma zan ma tambaya. Ya ce ku ma kuna ba ni mamaki. Ya ce saboda me? Ya ce duk yadda kuke da sakaci da wane ne da iskanci da yawa, ya ce amma ban ga mutum na auren yarsa ba. Ya ce a wannan ai bai ba kyau. Ya ce to ai yar kai ma daga kai ta fito, kai ne asalinta ko? In ba kai ba sababin sabunta, me yasa ba za ku aura? Sai ya kasa magana, sai kasa magana. To kaga an ta kwatance kwatance sai dai a taka in ya faɗa kai ba kai tunani ka fito mai da wata abu nan a wannan ba aya ba hadisi ko. Sai sa Allah wajen wa'azi ma ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ka kai wa'azi da alqur'ani ga mai tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wataala. Kai wa'azi da shi, ka tsoratar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tattauna da Yahuda, amma kaga ya haddace Bible ko a Taura? Ya ce ai an ce a chapter kaza wa ya sakin layi la kaza a da Allah ya haddace da alqur'ani yake tattauna da su, ya ja aya musu bayani kuma wasu suka gane suka musulunta. Amma yanzu wani sai gan shi ya ɓata lokaci ya haddace Bible amma bai haddace Qur'ani ba. Shi wai saboda waye ba a ne wahala, ya nuna masa ɓatancin addininsa, ya nuna masa kaza da kaza. Ba a hana ka haddace wani ɗan kaɗan ba, amma ka nutsa a ciki wannan haramun ne, baya halatta, baya halatta, haramun ne. An gane? Amma daidai buƙata. Shekul Islam Ibn Taymiyyah la halatta biye akan yi wa ana raddi da reference da littattafansu, babu laifi aka haka. Amma ya kake ganin wannan ya shagaltar da shi da sanan ilimi na addini? Kai yanzu ka taɓa ganin Zakir na ya fassara a halari? Kai ka taɓa gani? Ko kana da karatunsa da ya arba wani hadis? Eh? Ko Ahmad Deedat? Ka taɓa ji? Ko Kitabu Tauhid?
Sai dai biyu.
Sai dai Bible kawai. Amma wai haka za a yi tambaya abin sanarci kuma ya amsa, bai sani. Amma mu da yake mutanen mu turancin ake so, tana fara sai ka dace manyan malamai. Wani ya ce manyan malaman Ahlus sunna na duniya, na cewa kawai zaki na ce mutum da ko sallah ba bai sani ba yau. Shi da ya san yadda za a tattauna da arna a ƙure arne, wannan ya sani, amma musulunci a ba bai sani ba, ko ɗalibin ilimi ma bai zama ba, balantana ma ya zama malami. Da haka irin wannan kana musu kallon malamai, to ka san baka taɓa ganin malami a duniya ba, in dai irin wannan. Da haka mu kiyaye, ba daidai ba ne irin waɗannan ababa. Wallahu alam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.